Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah sa ciwon cikin nan ya zama ajalinki, kowa ma ya huta. Yo ina dalili? Cewar Gwaggo a zuciyarta, a fili kuma sai ta ƙarasa gaban Laila tana ta faman ambatar mata sannu, duk da bata san takamaiman abin da yake damunta ba. A take tunanin Nasiru ya ɗarsu a ranta, yaro dab kake da zama maraya, don wannan uwar taka tana mutuwa sai dai a nemi gidan marayu a kai ka, don wallahi riƙon mahaukaci sai sarki. Kuma dai ciyar da kai sai ƙaramar hukuma, amma mu sai dai ku nakasta mana tattalin arzikinmu, ku haɗa mu ƙaƙƙarfan zumunci da talauci. Ramma, matso da sauri, taki ta same ki, wai an haɗa namiji da wankan jego. Maganar Laila ta katse mata zancen zucin da take. Tawa ta same ni ko taki ta same ki? Ke da za ki mutu ai ke za a faɗa wa haka. Gwaggo ta faɗa a ranta tana taɓe baki, ta ƙarasa ta tsuguna domin taimakawa Laila. Ai durƙusan da Ramma ta sai ta ji Laila ta fusgo hannunta tamkar wacce wutar NEPA ta ja. Haka Ramma ta ji fuskar da Laila ta yi mata, kafin ka ce meye wannan, Laila ta ja ƙafar Gwaggo ƙi sai ga Gwaggo. Cikin hanzari Laila ta juyo mazaunanta ta zaune Gwaggo. Gwaggo sai ta shiga salati tana ihun neman ɗauki, don tamkar an loda mata buhun siminti 10. Haka ta ji nauyin Laila ta mata. Wayyo Allah na, abin na ba'a ne an ce da kare mai sunan mata. Gwaggo ta faɗa a ranta tana ganin yadda gaba ɗaya mazaunan Laila suka mata rumfa. Ba ta ganin komai sai Lailar a samanta. Tun da Laila ta zaune Gwaggo take sakin iska kamar an caka wa tayar mota ƙarfe. Sai sacewa take babu birki, Gwaggo sai addu'a take saki a zuciyarta. Ga wari ga kuma nauyin Laila. Can Gwaggo da ta ga abin ba na ƙara ba ne, Laila ta ƙi ɗaga ta, sai kawai ta fara zubar hawaye. A take tunanin su mai gari ya faɗo mata. Na jiya da suke ba ta labarin yadda Laila ta zaune su ta dinga sakin tusar a kansu tamkar wanda aka aiko ta. Har ma mai gari yana cewa ko dai kansu ya langwaɓe. Tana ganin jiya da goho ya kwanta saboda ciwon da fuskarsa da kansa suke masa. Amma lokacin da suke labarta mata, amma ta mayar da abin labarin ƙanzon kurege, wato ba komai ba, don tana tunanin raki ne kawai irin nasu da rashin juriya. Sai ga shi ita cikin mintuna ƙalilan tana neman ɗauki, bata ma san su mai gari su iya mintunan da Laila ta kwashe jibge a kansu ba. Cikin dabara ta ɗago bakinta, duk da tana jin warin amma a haka ta jure, don idan ka ji ana ba zan iya ba to bai kama ka ba ne. Bakinta ta hangame ta saita ɓari ɗaya na mazaunan Laila ta ɗora mata haƙoranta 32. Laila da hankalinta kwance take sakin tusa babu ko ƙaƙƙautawa, sai wani rausaya kai take kamar ƙadangaruwa. Har wani limshe idanu take kamar ɗan mayen da ya sha ya bugu, don ita a wurinta yin tusa ba ƙaramar samun lafiya ba ne a gare ta. Tana cikin wannan yanayi na jin daɗin fitar da iskar, sai kawai ta ji saukar cizo a mazaunanta. Yadda Gwaggo ta saka tsokar mazaunan Laila a tsakanin haƙoranta na sama da ƙasa ta dantse tamkar kaca a jikin keke. Ko sakewa ba ta yi ba. A kiɗime Laila ta yi hanzarin tashi, don sai ta ji tamkar an caka mata tsinin mashi. Sai dai tana tashi sai ta ji gefen mazaunan nata inda Gwaggo ta damƙa da haƙori gaba ɗaya a riƙe yake. Tamkar an saka mayen ƙarfe a jikin ƙarfe. Ja take amma ina, Gwaggo ta riƙe wurin gamgam, don har idanu ta rintse ta dage ƙarfinta. Don so take sai Laila ta gane shayi ruwa ne. Don ta lura a zaman nan da ta fara daga jiya zuwa yau, idan har ba sa yunƙurin ƙwatar wa kansu ‘yanci to tabbas bayan dara akwai wata cacar. Don ta fahimci duk abin da suke yi ihu ne bayan hari. Laila tsabar azaba da sauri ta sake komawa ta zaune kan Gwaggo da bakinta yake a sama. Ƙara ƙaimi Gwaggo ta yi wajen datse haƙoran Laila, ta sake tashi tana faɗin, Ramma, ki yi wa Allah da ma'aiki kar ki tsunguye mini tsokar ɓarin mazaunai. In dai da hankalinki nan gaba ko an ce zaune Ramma ba za ki fara ba. Gwaggo ta faɗa a ranta cike da mugunta, duk da a wani ɓari na zuciyarta tana shakkar abin da zai je ya zo na hukuncin da Lailar za ta yi mata, sai dai ta san ko ma mene ne sai dai ta mata horo da wani abin amma ba wannan ba, don ta riga da ta san hukunci da zaunewa dole ya zama tarihi, don ta tabbatar mazaunan Lailar sun cizu.
Laila jin abin ba na ƙara ba ne, wai tsoho ya samu amarya budurwa, sai kawai ta shiga tafiya domin ko ta samu Gwaggo ta sakar mata mazaunan. Haka ta fara tafiya ƙafafu a tattale kamar sabuwar 'yar maye. Ga shi ta ɗan rangaɓa kamar wata tsohuwa. Ƙi take jan Gwaggo da take kwance reras a ƙasa. Haka suka shiga zagaye ɗakin, amma Gwaggo da ƙarfin hali ɓarawo da sallama bata saki Laila ba. Wani marayan kuka ne ya ƙwace wa Laila don dafin haƙorin Gwaggon ya wuce tunaninta. Gwaggo jin Laila ta fara kuka sai hakan ya nuna mata cewa haƙarta ta cimma ruwa. Don haka sai ta saka cizon da ta yi wa Lailar. Cikin tafiya ƙafa a ware tana sakin numfashin wahala ga hawaye na kwaranya. Sai ta lallaɓa ta je jikin gadon ɗakin. Ta daddafe da hannayenta ta saki wani nishi da ƙarfinta tamkar mai naƙudar da ɗa yake shirin fitowa daga jikinta. A take wata tusar mai ƙara buhu ta fito a jere har guda huɗu. Karkata kai Laila ta yi gefe ta ɗora kan nata a kan kafaɗarta tana sauke numfashin wahala. Wa ya faɗa miki Borno gabas take? Dama ai ni na san salon munafurci ne wai auren mijin ƙawa. Har za ki ce ba kya yin tusa sai kin zauna a kan mutane. Yanzu kuma da kika ji uwar bari a kan uban wa kika saki tusar? Duk da na san ramako zai biyo baya wai auren uban ƙawa. Amma dai ai yanzu na san na yi wai makaho ta taka kashi. Ko me za ki mani na san sagegeduwa ne bin diddigin budurwar miji. Gwaggo da take yashe reras a tsakar ɗakin ta faɗa a zuciyarta tana kallon Laila da take tsaye har lokacin tana yadda take. Ramma, ni kika yi wa wannan ɗiban albarkar? To ki kwana da sanin bashi kika ci kuma sai na rama, wai miji ya yi wa matarsa kishiya. Ta auri ubansa bayan ta bar gidan. Laila ta faɗa a zuciyarta tana jin haushin abin da Gwaggo ta mata don ta san yanzu tusar nan da ta saki ba a kan kowa ba, to tabbas sai jikin mazaunanta sun tsage. Sannu ranki ya daɗe, sannu. Dole don kam kin haɗu da jarabawar rayuwa mai wahala. Tusa a ce mutum ya yi ta sakin tusa kamar bodari. Cewar Gwaggo da ta wani firgigi ta tashi zaune tana murza idanu, ita ala dole yanzu ta farfaɗo. Banza Laila ta mata tana juyowa ta shiga aika mata da harara. Har lokacin Gwaggo tana murza idanu har wani gwale su take. Ai mun samu lafiya tunda na samo maganinki. Gwaggo ta faɗa a ranta tana danne dariyarta don ita jin daɗi take tamkar ta tashi ta shiga taka rawa. Ni kaina ban san halin da nake ba. Tunda kika zaune ni sai na rasa suma na yi ne ko kuwa tsofaffin aljanun kaina ne da suka daɗe ba su tashi ba suka tashi. Don har wani abu na ji an hangame bakina ana saka mini kamar wasu ƙarafa. Allah dai ya sa ba su take ki ba. Gwaggo ta faɗa cikin sanyin murya har da wani rausaya kai, ita ala dole tana so ta nuna wa Laila cewar duk abin da ya faru ba ta san ya faru ba. Dan ba ma a cikin hayyacinta take ba. Wani kallo kawai Laila ta mata na kin ma raina wa kanki hankali. Ta ɗauke kai kamar ma ba da ita gwaggon take ba. Tab, ba dai ba ki yarda da ƙaryar da na shirgo miki ba. Lallai akwai badakala, wai dambe da sirika a titi. Gwaggo ta faɗa a ranta tana haɗiye wani yawu muƙut don ta san tabbas dai bayan dara akwai wata cacar. Za ki san ni kika yi wa haka don sai kin gwammace kiɗa da karatu. Domin tsakanina da ke akwai ƙura. Wai mai kaya ya kama ɓarawo da kayansa. Dai san inda mai ya ƙare shiga motar mahaukaci. Laila ta faɗa a ranta tana ɗan jijjiga kai, a fili kuma sai ta ce ayya ai ni na ma lura da hakan, babu komai, ai dama mutane masu shafar aljanu sun saba yin haka. Tabbas kin yi kuskure da kika yarda da maganata. Dan na samo lagonki mu zuba ni da ke. Dan yarda da maganata da kika yi haƙiƙa kin yi ƙundin bala, wai naushin mashayin giya. Gwaggo ta faɗa a zuciyarta, ta fili kuma ta ce yauwa godiya nake ranki ya daɗe. Za ki iya tafiya. Cewar Laila cikin murtuke fuska don ta san yanzu sai ta yi jinyar mazaunanta. Saboda tsagewar da suka yi, don ta san duk lokacin da ta yi tusa ba a kan mutum ba to tabbas sai ta samu wannan matsalar. Da ƙyar Gwaggo ta muskuta ta tashi tsaye tana jin jikinta tamkar wanda ƙattan maza suka yi wa dukan kawo wuƙa saboda ciwon da jikinta yake. Musamman da Laila ta tashi daga kanta ta sake komawa ta jaɓe kamar kayan wanki. Duk a kan nata. Ga bakinta har wani zafi yake saboda cizon da ta daddage ta yi, amma dai da dama-dama wai kibiya a ido tunda ga shi yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Haka ta taso ta fito daga ɗakin ranta fari ƙal. Tana shiga ɗakin nasu ta zauna tana ta tiƙar dariyar ƙeta da ta yi wa Laila.
Shi kuwa mai gari sai taya ta dariyar yake yana fatan ta faɗa masa daidai duk abin da suke yi, ba su san Laila tana tsaye a laɓe tana jin duk abin da suke cewa ba. Haka dai aka yi wunin ranar kowa ya sha jinin jikinsa. Laila kuma zaman kirki ma ba ta iyawa saboda yadda mazaunanta suke mata raɗaɗi. Gwaggo kuwa abincin ranar da ta dafa jikinta sai ciwo yake don ba laifi ta aikatu. Dare zaune suke a ɗakin su duka, kowa da abin da yake tunani. Mai gari ya rasa me yake masa daɗi don ya saba ya ci ya ƙoshi, amma wannan ranar yau duk sai dai son barka, domin abincin da ya ci a yau akwai ya babu ne kakar wajen uba. Don haka yanzu cikinsa sai kiran Ciroma yake, kawai baccin ma ya gagare shi. Shi ne ya tashi zaune ya jingina da bango yake faman ambaton Allah ko ya samu sassaucin yunwar da yake ji. Bunnu ta ƙi binnuwa, Salele ya faɗa cike da shaƙiyanci. Inuwa, Taji ya ba shi amsa yana danne dariyarsa don ya san mai gari Salele zai yi wa shaƙiyanci, shi ya sa ya fara haka. Na waiga na waiga ban ganta ba. Ƙeya. Taji ya ƙara ba Salele amsa. Shanun gidanmu dubu-dubu amma a turke ɗaya ake ɗaure su. Tsintsiya. Fyaɗe yaro fyaɗe babba. Salele ya faɗa lokacin gaba ɗaya dariyar da yake dannewa ta fara bayyana a cikin maganarsa. Yunwa. Taji ya faɗa yana tuntsirewa da dariya don dama ya san kwanan zancen. Don Salele ya san mai gari yana jin yunwa, shi ya sa ya tarki zayyanowa don ya zo inda zai ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Salele ma dariyar yake yi har da ƙyalƙyalawa don kana kallon idanun mai gari za ka san ya haɗu da gamonsa, wato yunwa. Allah dai ya tsine wa yunwar. Sakarkarin banza sakarkarin wofi. Banda iya shege taɗe ƙafar makaho ni za ku zauna kuna yi wa shaƙiyanci? Waccan ba kakarku ba ce ko ita yunwar ba ta fyaɗe ta ba sai ni marainin wayonku. Mai gari da dama jira yake ya fara surfa faɗa yana kumfar baki tamkar dai su ne suka hana shi abincin ya ci ya ƙoshi. Ran mai gari ya daɗe, Allah dai ya taimaki mai garin gumurzu. Wa ya isa ya ja da kai? Salele ya faɗa. Sai yunwa. Taji ya faɗa har lokacin yana dariyar don ya kasa riƙe dariyar. Musamman yadda mai gari yake nuna su da yatsa tamkar wanda suka yi masa sata. Wallahi Taju ka kiyaye ni, mutumin banza da wofi. Ni nan da kake gani na labule ne ni, rufin asirin ɗaki. Kuma kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha, hatsabiban banza. In ban da kai shaka tafi ne, kana soja amma ka kawo mana jaraba gida. Ai ni gwara da ka cire kayan sojojin ka ajiye, ni ban ga amfaninsu ba. Aikin banza harara a duhu. Ya faɗa yana jan tsaki tare da komawa ya jingina da bango, jin idanunsa suna ganin duhu-duhu saboda yunwar da yake ji. To mai gari, ya kake so na mata ne? Kai dai ka ga yadda take ƙatuwa. Yo ƙatuwar me? Girman banza ne fa, yanzu wannan soson katifa sai ya fi ta nauyi. Abu shirgaga kamar bijiminsa. Ramma, Ramma. Muryar Laila da ta turo ƙofar ɗakin da take kiran Gwaggo ta katse wa mai gari maganar. Gwaggo da take rigingine abin duniya ya haɗe mata. 10:20 tana tsoron bacci ya ɗauke ta dare idan dare ya tsala jaririn jiya ya zo mata. Sannan a gefe ɗaya tana fargabar zuwa kiranta ungozomanci don ita gaba ɗaya yanzu abin ya fice mata a rai. Laila, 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 Laila sarauniyar kyau, mai halin dattako, tausayi da kyautatawa, riƙon amana Laila. Mai gari da ya fara waƙar da babu shiri tamkar sabon maroƙi. Shi kansa jin baitocin ya suna masa dirar mikiya, bai ma san asalin waƙar ta ya aka yi ta zo a kan shi ba. Burinsa bai wuce a ce Laila ba ta ji abin da ya faɗa ba, don ya san in har ta ji to kashinsa ya bushe. Ko kallonsa Laila ba ta yi ba duk irin yaƙi da ƙugin da cikinsa yake masa da ya yi. Ya hangame baki yana rattabo baitukan. Gwaggo kuwa gabanta ne ya ba da ras. Don babu abin da ta ƙi jini irin a zo kiranta karɓar haihuwa. Don yanzu har ta fi ƙin jin tsoron kiran Laila. Ta tsani kiran karɓar haihuwa tunda yanzu ta samu tangarɗa. Na'am ranki ya daɗe. Ta faɗa lokacin da ta tashi zaune tana gyara ɗaurin ɗankwalinta da ya sunce. Duk kun cika wa mutane kunne da hayaniya, ana ta buga gida ba kwa ji. Bugun gida kuma ranki ya daɗe? Gwaggo ta yi saurin tambaya gabanta yana faɗuwa.
Tana fatan Allah ya sa ba ita aka zo kira ba. Wasu ne suka zo kiranki tunda ke kin san sana'arki kamar fashi da makami take. Wato har da dare ma ana zuwa kiranki, ai ba kwa ta surutu ba. Yanzun sai ni na je na tambayo da bugun ƙofar ya dame ni. Allah ƙadiran wa maridan wa aliman wa hayyan. Gwaggo ta faɗa a ranta tana jin kamar dai ta suma saboda tsoro da tashin hankalin da ta shiga. Dan ita ba don mutanen gari za su ce ta gaza ba da ta daina karɓar haihuwar. Sai dai ta riga da ta san cewa kasawa ce yin hakan. Kuma ma alƙawarin kakanta da ya bar mata sana'ar nan ya mata hanyar samunta. Wallahi ka bar mini gadon wahala. Ta faɗa a ranta tana jin ƙwalla tana ciko mata. Wai ya ana miki magana kin tsaya wani abu? Laila ta faɗa a zafafe wanda hakan ya sanya mai gari babu shiri ya tashi tsaye don shi kansa bai san ya aka yi ya tashi ba. Ya dai gan shi a tsaye yana dawurwurin neman inda zai bi saboda a tsorace yake matuƙa. Ya san matsawar dai Laila ta ji abin da yake faɗa a kanta na wulaƙanci, to tabbas za a kwashi ‘yan kallo. Gwaggo kuwa cikin sanyin jiki ta tashi ta ɗauko aska da zaren ta fara tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Don ko jiya da ta fita aikin ungozomancin nan gidan Malam Mammani haka ta je ta sha baƙar wahala ta dawo babu ko sisi. Yo wa yake ta kuɗi ma yana ta ceton rai da ta samu ta kuɓuto da ƙyar. Juyawa Laila ta yi ta fita Gwaggo ta take mata baya, mai gari kuwa da sauri ya koma ya zauna yana mai da numfashi. Ganin Laila ba ta ji abin da yake cewa ba don ya san da a ce ta ji to tabbas da ta yi magana. Salele da Taji kuwa dariyar da suke dannewa ce ta fito fili don tun shigowar Laila suka yi wa idanunsu masauƙi. A kan mai gari yanda ya yi wani wurjanjan kamar kwarton da mai gida ya kama. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa tare da ni.